Barkamu da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Za ku yi cewa shugabannin rundunonin sojin ruwa na ƙasashen Afirka da dama da wasu ƙasashen Turai sun haɗa a Najeriya. Dalili sai a biyo mu cikin labaran. A ɗaya gefen kuma, an ceto mutane 30 daga cikin 'yan kasuwar Kamaru da kwale-kwalen su ya nitse a tafkin Chadi da safiyar jiya Alhamis. Za ku yi cewa kuma shugaban Rasha Vladimir Putin ya ce Rasha za ta yi amfani da duk wasu makamai na ɓanna da take da su idan har ta fahimci cewa Ukraine ta mallake makamin nukiliya. To, ga labaran, sai kuma a gyara zama domin sauraron su. Musamman da tarayyar Najeriya, inda shugabannin rundunonin sojan ruwa na ƙasashen Afirka da dama da wasu ƙasashen Turai sun haɗu a ƙasar don ƙara tattaunawa kan dabaru da matakan haɗin kai da za a ƙara ɗauka don yaƙar 'yan fashi a saman teku a gaɓar mashigin ruwan Gine, inda suka ce nasarori da ake samu ya sa suka ce dole su haɗu don su gyara kurakuran da suka yi a baya. Wakilin na Abuja Muhammad Sani Abubakar na ɗauke da rahoto a kai.
Tasirin tattalin arzikin da gabar tekun Gini ke da shi ga ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya ya sa dole a ƙara ɗaukan matakai na yakan fashin teku. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Malam Nuhu Ribadu ya wakilta, ya shaida cewa
Wannan haɗuwa ne ake don taimakawa zaman lahiya a wannan Gulf of Guinea, kuma muna gani amfanin din ƙwarai. Ka tuna da a piracy ma a duk duniya ba wurin da ya fi wannan wuri. Yanzu kana ji an tsayar, kuma haɗuwa irin wannan ne ke kawo.
Shugaban rundunar sojin ruwa na Najeriya, Vice Admiral Emmanuel Ikechukwu Ogalla, ya bayyana cewa
The maritime environment is one area where you need to collaborate.
Abin da ya shafi teku wani ɓangare ne da ke matuƙar buƙatar haɗin kai. Gabar tekun mashigin Gini babbar hanya ce zuwa ƙasashen Turai da kuma sauran ƙasashen duniya. Don haka dole ne mu samu haɗin kai tsakani. Wannan taro da muka yi ya ba mu damar gane inda muka yi tafka kurakurai don mu gyara da zai bayar da sakamako mai kyau.
With a view to having better results.
Komodo Gregory Shone shine babban jami'i mai kula da gabar tekun Gini na rundunar sojin ƙasar Faransa, ga kuma abin da ya shaida mu.
The problem will still be there.
Matsalar nan ba ta karewa, za mu ci gaba da yakatta. Wannan yaƙin babban kariya muke samarwa ga tattalin arzikin ƙasashe.
Will protect the economy.
Ana sa ran wannan haɗin kai ya ƙara ba da nasarori. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
A gaishe ka Muhammad Sani Abubakar. A ɗaya gefen kuma, a ziyarar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Faransa ta baiwa shugabannin ƙasashen biyu damar duba batutuwa da suka jibanci kasuwanci da kuma ƙoƙarin ƙarfafa alaƙar tattalin arziki tsakanin Najeriya da Faransa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya sha alwashin kashe akalla euro miliyan 300 wajen haɓaka harkokin noma, ƙarfafa tsaro da kuma wayar da kan mutane game da sauyin yanayi a Najeriya. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, an ceto mutane 30 daga cikin 'yan kasuwar Kamaru da kwale-kwalen su ya nitse a tafkin Chadi da safiyar jiya Alhamis, bayan da aka tsamo gawakin mutane 19. Rahotanni na cewa kwale-kwalen ɗauke da mutane sama da 60, akasarin su mata, ya nitse ne kan hanyarsa ta zuwa kasuwar Doron Liman bayan tasowa daga garin Darak. Alhaji Yakuba, wani mazaunin garin da ke cikin masu aikin ceto, ya yi mana tsokaci a kai.
To masha, wato abin da ke tafiya bayan da mutanen da aka tabbatar da samun su 19, 18 zuwa 19 ɗin nan, an samu kimanin wajen mutum 30 wanda aka ceto da ransu, wasu ma da sauran ƙoshin lafiyarsu haka. To sai kuma sauran mutanen da ake tunanin ba a samu ba sakamakon sanyi da iska da sauran abubuwa da gajiyan jama'a sun wuni, mutane suna ta ƙoƙarin agaji wajen taimako. Ya zama kuma dare yayi, yanzu an daga sai dai zuwa gobe kuma Allah ya kai mu mu ga adadin kuma abin da zai faru. Allah kuma ya ƙara takaita mana, Allah ya ƙara kiyayewa, Allah ya ji kan wanda suka mutu, wanda suka samu matsaloli Allah ya ba su lafiya. Muna fatan mu kenan. Abubuwan kan ba daɗi gaskiya, abubuwa sun yi tsami sosai.
Alhaji Yakubu kenan, wani mazaunin garin da ke cikin masu aikin ceto, wanda ya mana tsokaci a kai. Kimanin mayaƙa 100 ne da wasu ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu, FPL da kuma MGRN, a jamhuriyar Nijar suka miƙa wa gwamnatin makamansu a ranar Larabar ta gabata. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin, wato FPL, an kafa ta ne don goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum, wanda sojoji suka kifar da gwamnatinsa a watan Yulin shekarar bara. Labaran da yana zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla mutane 15 ne suka rasu, sama da 100 kuma suka bata, yayin da gidaje da dama suka ruguje a zabtarewar ƙasa da ta afku sanadiyar mamakon ruwan sama a ƙauyuka da ke gabacin ƙasar Uganda. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Ofishin Firayim Ministan Uganda da jami'an 'yan sanda sun bayyana cewa ibtila'in zabtarewar ƙasar ya faru ne a yankin Bulambuli a ranar Laraba, aƙalla kilomita 300 daga gabashin babban birnin ƙasar Kampala. Ƙungiyar agaji ta Red Cross a Uganda ta ce akalla gidaje 40 ne laka ta binne su gaba ɗaya, yayin da wasu suka lalace. Charles Odonso, mai magana da yawun ofishin Prime Ministan ƙasar mai lura da bala'o'i, ya ce mutane 15 ne suka rasa rayukansu yayin da ake fargabar da yawa na ƙarƙashin ƙasa. Ya ƙara da cewa sama da mutane 100 ne ba a gani ba a ƙauyuka takwas da lamarin ya faru. A gefe guda kuma an takaita zirga-zirga saboda yadda ruwan ya shafe tituna, wanda hakan ya hana gudanar da ayyukan jin ƙai. Ƙasar Uganda na fama da mamakon ruwan sama da ba a saba gani ba tun daga watan Oktoban bana, lamarin da ke janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa a wasu yankunan ƙasar. Hukumar kula da tituna da rundunar 'yan sandan Uganda sun ce mamakon ruwan saman da aka yi ranar Talata ya haddasa tumbatsar kogin Nilu da ya kai ga samun ambaliyar ruwa a ƙasar.
A gaida Hawa Lero Gwangwazo. Shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye a jiya Alhamis ya bayyana cewa ya zama wajibi Faransa ta rufe sansanonin sojinta da ke ƙasar ta Senegal. Shugaban na faɗar haka ne a wata hira da ya yi da kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP kenan, inda ya tattauna batun sake zaɓen Donald Trump da kuma alakar da ke tsakanin ƙasar Senegal da ƙasar Rasha. Wannan hira da shugaban ƙasar Senegal ya yi da kamfanin dillancin labaran Faransa na zuwa 'yan lokuta ne bayan da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya amsa cewa sojojin mulkin mallaka na Faransa a wancan lokaci sun yi kisan kiyashi kan 'yan tawagar dakarun sojojin Afirka a shekara ta 1944 a kusa da Dakar. Sanarwar da shugaban Senegal Basiru Diomaye Faye ya yi marhaba da ita. Faransa ta amince da wannan kisan gilla gabatawar bikin cika shekaru 80 na abubuwan da suka faru a sansanin Thiaroye, biyo bayan ƙorafe-ƙorafe daga ƙungiyoyi na ciki da na wajen ƙasar. A ƙasar Namibia, jami'oyin adawa na ci gaba da bayyana ƙorafinsu da damuwa bayan ƙarin kwanaki 2 a zaɓen da ke gudana a wannan ƙasa. Rahotanni dai na nuni cewa bayan jinkiri da aka samu wanda ya hana masu kaɗa ƙuri'a da dama kaɗa ƙuri'ar su, saɓanin ra'ayin dukkan jam'iyyun adawa da suka yi Allah wadai, kuma suna shirin mayar da martani na bai ɗaya tare da ikirarin cewa an tafka magudi a wannan zaɓe. Alƙaluma da ke kumshe a wani rahoto na musamman kan yadda gurɓatacciyar iska ke illa ga halittu sun nuna yadda gurɓacewar iska mai alaƙa da gobara ta haddasa asarar rayukan mutane fiye da miliyan 1.500 a shekarar da ta gabata. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Mujallar Lancet da ta jagoranci gudanar da wannan bincike ta ce kaso mai yawa na matsalar ta gurɓatacciyar iska ta fi tsananta a manyan birane. Ko da yake ta ce a wannan karan wuta ko kuma gobara su suka fi tasiri wajen assasa ta. Lancet ta ci gaba da cewa tawagar masu bincike kan matsalar ta hayaki da ke gurɓata iska sun yi hasashen matsalar ta gurɓatacciyar iska ta iya munana a shekara mai zuwa. Rahoton mujallar ta Lancet ya ci gaba da cewa daga shekarar 2000 zuwa 2019 gurɓatacciyar iska a mai nasaba da hayaki ta kashe mutane kimanin 450,000 waɗanda suka yi fama da cutuka masu alaƙa da zuciya. Hayaƙin da rahoton ya ce ya faru ne a matakai daban-daban, kama daga na wutar daji ko gobara a wasu yankuna ko kuma wadda ake cinnawa da gangan. Alƙalman da Lancet ta tattara bayan dogon nazari da har hada bayanai daga sassa daban-daban ya ce kashi 90 na mutane miliyan 1.530 da ke mutuwa duk shekara sakamakon gurɓatacciyar iskar na a ƙasashe masu tasowa.
A gaida Azima Bashir Aminu. Shugaban Rasha, kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, Vladimir Putin ya ce ƙasarsa za ta yi amfani da duk wasu makamai na ɓanna da take da su idan har ta fahimci cewa Ukraine ta mallaki makamin nukiliya. Putin, wanda ya bayyana haka ga manema labarai a jiya Alhamis, ya ce ƙasarsa za ta bibiyi duk wani mataki da Ukraine ke ɗauka. Haka yake. To, kamar yadda aka saba ma, wannan karan ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Kowace Juma'a mukan kawo muku tattaunawa da babban editan jaridar Aminiya don jin manyan labarai da jarida ta wallafa a wannan makon. Rukayya Abba Kabara ta tattauna da babban editan Malam Sagir Kano Sale kenan, SKS kenan, ka kuma tattaunawa tasu.
To Malam Sagir Kano Sale, waɗanne ne manyan labaran jaridar Aminiya na wannan mako?
Ta wannan Juma'ar ma jaridar Aminiya ta sake fitowa da wasu ƙayatattun labaran kamar yadda ta saba. Babban labarinmu na wannan mako kuma yana babban shafin wannan jarida, takensa harkar POS ta sa an ƙauracewa bankuna. A wannan labari za a ji yadda jama'a suka wato bayyana ra'ayoyinsu kan dalilin da ya sa suka takaita zuwa yin mu'amala kai tsaye da bankuna, suka rungumi masu harkar tura kuɗi ta POS. Akwai kuma labarin wani wanda ya yi wa 'ya'yan makocinsa biyar maza da mata fyaɗe. Akwai kuma labarin tashin matatar Fatakwal, ana sa ran farashin fetur zai faɗi a Najeriya.
Waɗanne labarai ne manya a shafukan wasanni a wannan makon?
A shafinmu na wasanni akwai labari na musamman da taken me ya kawo wa Manchester City koma baya a kakar wasa ta bana.
To su wanne ne manyan labarai a shafukan ƙasashen ƙetare?
A ƙasashen waje akwai labarin yadda sojojin jamhuriyar Nijar suka ragargaji Lakurawa.
Ya batun shafin Al'ajabi fa?
Shafinmu na Al'ajabi akwai labarin Indiyawa da ke bautar mahaukaciya. Akwai kuma labarin wani wanda sai kusan bayan mako 2 da ɗaurin aurensa ya gano cewa amaryarsa ashe namiji ne.
To sauran shafukan jaridar Aminiya kuwa me suka kunsa?
Akwai ƙarin labaran cikin gida a Najeriya, kamar a shafinmu na masarautu mun kawo tarihi da al'adun masarautar Terawa ta Deba, inda macijiya ke kare garin daga mahara. Akwai kuma labarin basaraken da ya shafe shekara 91 kan karagar mulki. Sai labarin yadda 'yan arewa mazauna kudu ke fafutukan tabbatar da ganin an yi gwaji kafin aure a tsakanin wato masoya. Akwai kuma labarin da ke cewa kashi 60 na mata a Gombe sun fuskanci cin zarafi, in ji matar gwamna. To sai shafukanmu na marubuta na musamman, kamar shafin wato kiwon lafiya da ya taɓo batun gwaji kafin yin aure tsakanin masoya. A shafin Gizago kuma rubutu ne na musamman da taken Isra'ila 'yar ta'addan mai lasisi. A shafin kimiyya kuma wa ci gaba ne da bayani da muka faro kan musulmi na farko da ya lashe kyautar Nobel a fannin kimiyyar nukiliya, wato nuclear physics. A tumbin giwa kuma rubutu ne na musamman da taken magance matsalolin arewa, lokacin zargin juna ya wuce. To kada a manta akwai shafinmu na wato kwalliya da girke-girke da kuma mu sha dariya da nishaɗi da dai sauransu, da su ma suke ɗauke da ƙayatattun labaru sai wanda ya gani. To da waɗannan labarai da muka ambata da ma wasunsu duk za a iya samun su a jaridar Aminiya ko a garzaya shafinmu na intanet wato aminiya.ng, ko kuma a wato kafofin sada zumunta @AminiaTrust a Facebook da Instagram da TikTok da YouTube